Ta kasance da ku a cikin wani sabon shirin mata, wato Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari kan zo muku ne daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Don Gari kan kawo muku batutuwa daban-daban, har ma mu shigo muku da wato malamai iri daban-daban wanda za su zo mu tattauna dangane da batutuwa da suka shafi zamantakewa, auratayya, kama soyayya, har ma da tarbiyya, domin mu gano bakin zaren kuma mu ɗinke shi insha Allah. Wadda ni Nazifa Idris Salanke yau zan jagoranci gabatar da wannan shiri. A tare da mu a kowane rana a cikin wannan zaure, insha Allah, mukan taho da malamanmu wadda za su taya mu yin sharhi, a fashin baki dangane da abin da ya shafi maudu'in da muka taho da shi. Maudu'in mu na wannan rana, masu sauraro, shine shin wani hanyoyi ne, ko in ce hanyoyi ta nasara na kasuwancin mata, wato ta ina muke samun wato nasarorinmu a zancen kasuwanci? Da ke aka ce mace na 'yar kasuwa ce, mafi tari, a mafi akasari ko kuma mafi tarin yawa, sai kaga sai an jinjina saboda samun wannan irin kwarin gwiwa da jajircewa a matsayinki na ga ki mace, ga hidimar gida, ga sauran abubuwa dai da dama, amma kaga an ce wannan macen 'yar kasuwa ce, ta jajirce tun daga cikin gida har zuwa wajen wato gida, ya kai ga cewa cikin ƙasar ma Najeriya, har ma a fita waje. Shin wani irin nasarori da hanyoyi mata ke bi domin a ga cewa an samu bunƙasar kasuwanci? Shine maudu'in wanda na tabbatar cewa masu sauraro za ku daɗa matsuwa kusa da akwatin talabijin ɗinku domin ku ji yadda za a tattauna, kuma mu samu mu ji duk abin da aka ce da nasarori, dole akwai kuma akasin haka, wato akwai ƙalubale da ake fuskantanta, wadda insha Allahu malamar mu ta farko, wadda bakon mu ta farko ita ce Malama Fatima Muhammad Sani, yar kasuwa ce kuma matashiya ce wadda kuma take da ita ma nata irin harkokin wadda take na kasuwanci. Malama Fatima Muhammad Sani, mu ne miki fatan alkhairi kuma barka da zuwa.
Barkanmu dai da warhaka.
Sannan kuma muna tare da wato malama ta gaba wadda tare da ita da za mu yi sharhi a dangane da yadda ake samun nasarori dangane da kasuwancin wato mata. Malaman mu ta gaba ita ce Malama Hassana Salisu, ɗaliba ce a halin a wannan mataki da take ciki, amma kuma 'yar kasuwa ne, wadda yanzu in kun kula cewa 'ya'yanmu da dama wanda suke zuwa jami'a su ma sukan ɗan yi ƙoƙarin yin wasu sana'o'i domin su saba da ita, ko da sun gama jami'an, kar su zamanto suna zaune kara zube kafin a samu aiki. Malama Hassana Salisu, barkanki da zuwa.
Yauwa, barkanmu dai.
Masu sauraro, za mu ɗan je mu ɗan dawo insha Allah. Kada kuma za kusa da akwatin talabijin ɗinku domin ku ji yadda shirin za ta kankama. Muna dawowa anjima. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kafin mu ɗan je wannan hutu, kun dai ji maudu'in namu. Za mu tattauna ne dangane da nasarori ko da hanyoyi wadda ke kawo ma mata nasara, musamman mace. In aka ce mace, ai ana maganar dukkan mata ne gaba ɗaya. Kuma mata mafi yawanci mukan fara yin kasuwanci, mu zo mu ga yaya abin take, sai kaga kasuwanci ta koma ta yi bacci. Shin ya wasu hanyoyi ya kamata mu bi domin mu ga mun inganta wa'annan kasuwancin namu, an samu nasara kuma muna samun nasarori, kuma ƙalubalen da muke fuskanta ya zamto cewa ba zai tunkari wa'annan nasarorin namu ba? To a tare da ni a cikin wannan zaure, kamar yadda na ce muku kuma muka nuno muku malamai wadda za mu tattauna tare da su, za mu fara da malamar mu ta farko, Malama Fatima. In aka ce mace 'yar kasuwa, a matsayinki na matashiya kuma gashi kina kasuwancin, na san cewa ba ƙaramin daga aka yi ba kafin har kika yi irin wannan matsayi, ka ce yau ka samu naka wanda kai ma kake riƙe da ita.
Shin wani irin hanyoyi kika bi da irin dabarbaru da kuma irin jajircewa da ikai haka kuma ga wadda irin muke ganin cewa sauran matan ana fafatawa?
Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da warhaka. Fatima Muhammad Sani nake. Idan aka ce harkar business, kasuwanci na mata, mafi akasari in kika duba za ki ga ba ma kaiwa wani matakin da ana iya kiran mu a ce wance ce wannan business ko kuma wannan kasuwanci na wance ne, wannan kasuwanci na wance. Ni gaskiya yadda aka yi na kawo ga yadda nake a yauwar haka, na fara sana'a tun ina primary school. Tun lokacin da ake kulla hallaka kabo, irin su gullisuwa, gyaɗa ɗin nan, tun wannan lokacin na fara business har kawo ga haka na business.
Na gani.
So kin ga na daɗe cikin yin harkar business ɗin. Sannan kuma ƙalubale dai tabbas mutum ya fuskanta kala-kala da kuma ci gaba. For sure ne wannan zaka samu ci gaba, akwai kuma ƙalubale na ɓangaren wanda yake saɓanin shi haka. So hanyar dai da mutum zai iya ci gaba a kasuwancin shi, jajircewa. Kuma inda na taso, mu yadda muke matanmu a gida muke yin sana'a. Mukan ɗinka hula, mukan ɗinka abubuwa da yawa a gida mu sayar. Me yake hana mu ci gaba, mu fita waje a san da mu muka yi wannan abun, mata ne suke yin shi? Babu exposure ta malam bature. Mutum sai ya yi abu sai ya ɓoye kanshi, za ka je ka sayar da shi, wani ma bai san kai kai ɗin ba ka sayar da shi. So mafi akasari wannan. To alhamdulillahi dai yanzu da zamani ya fito, aka ce social media, abin da za ki ɗauka ki sa a wayarki ki business ɗinki. Ni dai ta wannan matakin ne har kawo yanzu da shi ibani ci gaba kuma da nake a wannan mataki na yanzu. Waɗannan hanyoyi na bi, duk da dai har yanzu ina fuskantar ƙalubale.
Dole.
Tabbas har yanzu ina fuskantar ƙalubale akan business ɗina.
Amma da yake zamani ta shigo cikin tafiyar, wadda yanzu mafi yawanci zaki ga ma wasu matan ba su da jallin, amma sukan ɗauko kayayyaki su sa, wadda a kwanakin baya so tari da yawa an ta samun ɗirkaniya haka, musamman a wannan irin pre-order ɗin nan da aka yi ta yi da farkonta an ji daɗinta, daga baya an zo an ta kwasan irin ayar da ba a san a ba za a iya tauna ta ba, wadda ƙasar akan haɗa aya ce da ƙasa.
An ci bashi. Tabbas.
Saboda mafi yawanci mata sun zauna cikin gida, sun koma sun raja'a a maganar yana. Za ka ga kaya a can ka ce kana so, abin da ka sayi, abin da ka gani, in aka tashi kawo maka za ka ga ba ita din ba ne.
Ba shi ba ne.
Dan kin yi maganar exposure, shi yasa na shigo da ita. Idan aka ce exposure, kin ga to social media ta shigo ciki, domin shine taka muhimmiyar rawa wadda kowace mace za ta ɗauka waya ta, tunda za ka sa data ka zo kana kalle-kalle, za ka iya amfani da wannan wayan ka ci gajiyar ta biyu akan biyu.
Ta shigo.
Saboda me? Za ka yi kira, za ka yi sauransu, sannan kuma za ka yi kasuwancinka. To idan kika ce rashin exposure ita isa mafi yawancin mata ko ake samun tsaiko na bunƙasar kasuwancinsu, ya kuma za ki ce ga waɗanda su ɗin suka saka kuma ba abin da aka sai ɗan, mafi yawanci akan zo a samu matsala, ko kayan babu su ma a ƙasa, an zo ana ta samun irin matsatsalu? Wannan exposure ɗin da ake maganar ta shigo, shin ta taimaka ko tana taka wani irin rawa wadda kike ganin cewa ya kamata a ce duk mata sun raja a ciki?
Ok, to wannan abu dai da kika ce haka ne. Ko kwanan nan na yi odar kaya an kawo mini, tabbas daga ciki sai da na samu wanda ba shi ne ba. Ban ma san da na yi marking ɗin shi ba kwata-kwata, na kuma tadda shi a ciki. To ba yadda za ka yi kace za ka mayar da shi. Abu ɗaya da muke samu a irin wannan matsaltsalun, ka yi odar abu kuma a kawo maka wani na abu daban, shine yadda za a yi ka sayar da wannan abin da ka samu. Abin da ke daƙushe kasuwanci a tsakankanin mata, bashi. Bashi. Mace za ki kawo kaya za ki sayar da shi, wata za ta ɗauka bashi sai ta yi rabin shekara ko shekara ba ta biya ki ba. To me maza ma ana ɗaukan bashin su, me hanyar da kake ɗauka ka toshe wannan bashin ko kuma ka rufe wannan ɓangaren? Duk da dai mu ba wani jari muke da shi mai yawa da za mu ci in an ɗauki bashi ma za mu ci gaba. Wata in aka ɗauki bashin ta yau sai ta daina business ɗin, za ta jira har sai an biya wannan kuɗin sai ta ci gaba da business. Kin ga ayanka komai exposure ɗin Ya durƙushe.
Ya durƙushe.
Za ki jira a biya ki bashi sannan ki ci gaba. Wata za ta biya ki, akwai kwastoma ta da ta biya ni kuɗi Kin ɗauki kaya kina biya na 1,500, gaya min yanzu zan haɗa kuɗi na in ci gaba da business. Tana bani ina kashewa. Kin ga wannan yana ƙalubale ne sosai mata muke fuskanta, yana daƙushe business ya kashe shi baki ɗaya, mu ji ba ma sanya shi.
Gaskiya ne ƙwarai da gaskiya. Sana a matsayinki na ɗaliba kuma matashiya wadda kuke ganin yadda yanayin rayuwa ya canza, al'amura duk sun rikice, maganar kuɗi ba wai za a ce a ƙasar mu Najeriya kaɗai ba, abu ne wanda ya shafi ƙasashe da dama tunda aka samu wannan annoba ta cholera ta abin nan a wannan lokaci ya taɓa tattalin arzikin ƙasashe da dama. Saboda haka a matsayinki na matashiya, kuna karatu kuma kuna ɗan ƙoƙarin yin wani abu wanda zai taimaka ma kanku ba tare da cewa yau an damu iyaye da ai kaza ba, tunda an san cewa kuna makaranta ana biya muku kuɗin makarantu, ana sayan muku abinci da kayayyakin sawa. Akwai wasu 'yan abubuwa wanda ba lalai ba ne sai ka faɗa ma iyayenka, wanda ku kuke ƙoƙari kuke yi. To ya za a ce da ire-iren wannan, ya kuke ganin maganar hanyoyi wadda ya kamata a ce mata sun samu nasara a dangane da yin kasuwanci?
So ya danganta da irin kasuwanci da wannan ya fara. Yasa akwai abubuwa daban-daban da mutum zai iya fara yi. So ni a gani na, wani lokaci kalubalen da mutane suke fuskanta a kasuwanci shine wasu kamar ni ina yin abubuwan sayarwa na ci, kamar wasu ba su son gyara. A ce wai sun sai da kaya, sun sai da abu, an ce wai to wani taste ɗin yayi kaza, yayi kaza, irin a fuskanci gyara ɗin nan, a ce wai okay, to na'am, nayi na'am da wannan magana, an gyara, bari in canza yanayin pattern ɗin yin abu. Wasu ba su son hakan nan. Ana
Kamar su irin ƙananan abubuwan 'yan ciye-ciye kenan.
Eh. Kin ga wani lokaci irin ko su bread, su cake haka, sai a ce wai ah, siga yayi yawa ko kaza yayi yawa. Wasu ba su son ɗaukan gyara a kasuwancinsu. Kuma wani abu da mutane suke fuskanta, marketing strategy, inda mutum zai kira mutane su siya abin. Mutum ya siya, in dai kai kike yin kayanki, ya kamata a ce kin san abubuwan da ake haɗawa da shi, ko ina da aka tambaye ki.
Recipe ɗinka recipe ɗinka ce, domin abin da yake jawo kwastomomi su ta zuwa wurinka is that taste. Idan wannan ɗanɗanon aka riga da aka sauka aka rasa shi, to dole za a samu matsala. Ɗanɗanon nan shine ke shi zai sa wannan da na ci samosa ina jin ƙanshi, na san wannan samosan Hajiya Nazifa ne.
Haka ne.
Akwai waɗanda suke cin samosa na da spring roll, duk inda suka ce, "Kina kai samosa ɗinki gari kaza ne? Ai da na je jiha kaza na ci samosa yadda kika san naki." To yana iya yiwuwa wasu sun yi oda, mun tura musu, mun musu packaging, an tura musu. Akwai wanda muke tura frozen haka so tari da yawa. To za ki ga cewa waɗannan mutanen su suna sun riga da sun sani. To abin da kike nufi kenan, ɗanɗano.
A'a.
Idan aka riga da aka sauka daga ɗanɗano, to za a iya samun matsala da customer.
Haka ne, haka.
Sai iya cewa ba ma naki bane.
Ko da a ce wata ta fara daga kisan business ma daga kaɗan ake farawa. Irin farawan farko, kin san dole dole akwai za su samu da mistake mistake haka a ciki, a ce maki kaza, wasu ba su son gyara. Kuma wani lokaci ana samun matsalan da wasu kwastomomi ba su da yanda za su yi ma mutane magana, dole za a bata rai a ciki.
Amma Bature yakan ce customer is always right.
Yes, kisan wasu
Because without the customer ba za ki iya saidawa ba.
An haka ne. Wasu kuma ba su da haƙurin nan, daga an ce an don kushe kayan, shi kenan an yi Eh, sai su ji ba daɗi.
Sai su ji ba daɗi. Madadin su ƙara jajircewa a saka hikima ciki, to babu damuwa, bari mu yi wannan. In aka yi, ai ni akwai wani ma hikimar da ake yi, kamar yanzu waɗanda suke sayan small chops ina, nakan soya wani in ce ga a ciki, ko da wannan ɗin ne, ka je ka taɓa ka ji ya yake. To daga nan ɗin sai kaga kuma fa kasuwar fa ba matsaya. To za mu dawo, Hassana, in muka dawo za mu na ɗora masu kallon mu, za mu ɗan je mu ɗan tsahirta. Idan muka dawo insha Allahu za mu ɗora. Muna dawowa, ku tsumaye mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna cikin wato zazzantawa, muna tattaunawa dangane da abin da ya shafi nasarori da hanyoyi wadda mata za su samu mafita a dangane da abin da ya shafi kasuwancin su. Muka dan je hutu na dan wato ɗan takaitaccen lokaci, mun je mun dan tsahirta ne mun dawo. Kuma malaman da muke tare da su suna nan har ila yau a cikin wannan zaure. Malamai, barkamu da dawowa baki ɗaya.
Barkanmu.
Ya wato ɗazu da muka tafi, kafin mu tafi hutu, mun ji yadda Malama Hassana take bayani dangane da abin da ya shafi irin kasuwanci wadda matasa ke yi a nan cikin makaranta, musamman mata. Na muna tare da ke, muna jinki. Bari mu ƙara baki dama domin ki ida.
Yawa, muna magana akan haƙuri, haƙuri da kwastomomi.
Kasuwanci.
Wasu customers da sun gan abu sai su kushe, su ce a yawan ga abu ai ana sayarwa kaza a nan. Ya kamata a ce ko da ko ma menene mutum zai iya gaya mana, Jajirce mu ce wai mu still mu dinga advertising kayan mu, ba wai irin mu ce to kake siya da is something za mu yi persuading customers din su ce wai a nawa daban ne, ba hakan nan ba ne, haka ne.
A yi haƙuri.
Daga hakan ne mutum zai dinga samun customers suna zuwa, suna sun gan kina da saukin kai, kina da yanda zaki ki janye customers su zo.
Yana ɗaya daga cikin hanyoyi na nasarori wadda mata suke samu a kasuwanci, kuma gaskiyar baganin ki haka take. To Malama Fatima, kin ji wannan wato hujja wadda za mu ce gaskiya abu ne wanda ya kamata mata mu kasance masu haƙuri. Akwai wani so tari da yawa zaki ga mu mata mu muke sai da kaya, mu muke zuwa kasuwa mu sayo kaya. Mafi akasari kafin ki ga namiji guda 10 a cikin kasuwa, wallahi sai kin ga mata takwas a shago sun zo sayayya, ko da ma na kayan miya ne, sai ki ga mata ne a layi sosai kan ki ga namiji. To me isa mu ba mu sayan kayan yan uwanmu mata? Me ke kawo wannan? Shin yana cikin nasarorin da mace za ta samu ko in ba mu duba junanmu da idan rahama muna sayayya a wurin juna? Me ke kawo irin wannan abubuwan ne?
To kin ga da inda aka ce mace ce take sayar da abu, idan ta kafe akan farashi guda ɗaya, kuma nan ɗin za ta zauna, ba za ta taɓa motsawa ba.
farashi
Ni ɗin nan haka nake, ko kuma in sa maka shi mai yawa, idan ka zo sai in tsaya daidai inda nake so ɗin da kai. To kin ga ko mace ai na san farashin abu, to kuma baran zo siya kuma ki gaya mana haka zan siya ba. Shi sa mun fi son mu je gurin maza mu siya. Shi da kin ɗan yi dariya, wani kina ɗan yin dariya ya ɗan ga yanda kike kawai, shikenan ya sayar miki da kaya.
Sai ki ɗauka cewa ina yar uwarki mai tsada ne.
Yawwa, mai tsada ne. So wannan yana ɗaya daga ciki. Kuma dalilin da ya sa ko ni nan ban siya kaya a hannun mace uwata, gaskiya kenan. Wata za ta iya ta siyo kaya a wani gurin bai kai wannan kuɗin ba, kuma za ta jajirce a kai ta ce miki eh tabbas mai kyan nan da kike buƙata ne. Sai bayan kin siya Akwai rashin amana a ciki.
Akwai rashin amana a ciki.
Dan na sha fadawa irin wannan, sai kin siya, sai kin zo gida, sai ki buɗe ki ga au, a ashe abin ma ba haka yake ba.
Kuma kina kiranta sai ki ji maganar daban.
Wani abu kuma na daban za ta faɗa miki. To kuɗi take buƙata kuma na riga da na bata, sai ta gaya miki maganar banza kuma an wuce, kake kuma zuwa gobe, shikenan. Haka
Shin kin ga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi wadda za mu iya samun nasara a cikin tafiyar kuwa?
Ai na ai babu hanya, ba ɗauko hanyar.
Ya kamata a ce yanzu canjin ta fara daga kanki, saboda ke karan kanki yar kasuwa ce, kuma a kasuwancin kika ce baki iya sayan kaya a wurin yar uwarki mace. To ta yaya kike son cewa su maza ke zuwa sayayya wurin ki, ko su suke?
Matan ba su siya a wurin.
Yawa, in matan ba su saya ba, canjin ya kamata i fara daga gare ki.
Kin gane, rashin siyan kaya gurin mata ana nufin inda in zaki sari, a zan ga abu a gurin ki zan siya.
Yana da kyau domin ki fayyace masu sauraro, masu kallo da kyau, saboda masu kallon mu suna kallo, kuma kin ga shiri ce na mata, kuma mun ce muna neman hanyoyi yadda za a yi a samu nasarori, yadda za a samu.
yadda za a In kika ce ni na ce ba zan siya kaya gurin mace uwata ba, ina nufin in zan yi sarin kaya. Amma in zan siya ne, nakan siya abu na san cewa kuma ga kuɗin shi, in kika faɗa zan biya in siya. Na san hanyar Kano sosai, zan je in siyo atamfofi ina zuwa. Amma akwai matar da take kawo kaya a nan, atamfofi tana siya, kuma na san kuɗin su, za ta ɗaura zan kuma siya. Wannan ai ƙarfafawa mutum ne. Amma in dai har zan yi sari nawa na sayarwa
wadda kai ma za ka sayar a samu sauƙi
a ciki, ban siya hannunsu, saboda in suka kafe, in kika siya akan haka.
Kasuwar Kwari da kuke zuwa yin sari, Kasuwan Kwari kasuwa ce babba wadda gaba ɗaya sai in ce miki duk a duniya da in aka zo magana a Najeriya ta ci na ɗaya.
Gaskiya haka ne yake.
Nan ne cibiyar kasuwanci.
Kasuwanci, wannan haka yake.
Shin a cikin kasuwan Kwari akwai wani wuri wadda za ki ga cewa babu waɗanda suke ba da sarin wasu kayayyaki sai mata da kwai shi kuwa?
Kawai babu shi. Wai mace tana ba da sarin kaya a Kwari?
Eh, eh.
To ni dai a iya sani na ba ka ce babu ba, amma a iya sani na a guraren da kuma nake shiga in je in siyo nawa kayan, gaskiya ban taɓa haɗuwa da mace na sai da kaya
To me ya kawo haka?
To kin san
Shin yana iya yiwuwa rashin ƙarfin jari ne ko damar ce ba a samu ba da za a shiga a dama? Domin na san cewa da kwai mata da suke da ƙarfi wadda in ma shago ta kai biyar ne za a iya cewa yau wannan shagon ta sari ta mata ne, koko tsoro muke ji, koko me yake faruwa?
Yawwa, to kin ga dai kamar ɗazu yadda na yi miki magana ta exposure. Yanzu ba inda ba zan shiga ba in yi business ina, in yi harkar kasuwanci na, ba inda ba na shiga. In aka ce miki mutum a cikin ƙwaryar garin Kano yana harkar kasuwanci, yana da wani iyaka da ba zai iya ƙetarewa ko kuɗin shi, saboda al'adar da suke da shi a wannan garin.
Saboda al'ada. Da addini.
Al'ada kuma da addini farko, sannan al'ada. To mace dai ba za ta iya zuwa cuɗanya da maza. Kika shiga kasuwar Kwari za ki ga maza ne da yawa.
Amma matan ke shiga suke cuɗanya a wurin yin sayayya.
Eh, siya za ki yi wannan ki tafi ai. Na ɗan ƙaramin lokaci ne ki tafi, ba ki buɗe shago kullum kina nan kina cuɗanya da maza ba. So wannan yakan kawo mana, kin ga na ce miki lack of exposure. To idan ni yanzu zan shiga ko ina in yi harkar kasuwanci na, saboda in taɓa nan in taɓa can, ba atamfofi kaɗai ba.
To. To.
Ina fashion design. So ina ɗinki da kowane irin mutum ina iya haɗuwa. Bacin haka muna sai da abubuwa, muna tallan abubuwa kala-kala na ɓangaren harkar business ɗinmu. So kin ga ba haɗa da wacce take cikin garin ƙwaryar Kano ba, take da wannan al'adun gaba ɗaya, kuma ki yi tsammanin za ta je kasuwar Kwari ta sai da kaya.
Kenan ba business da mata suke yi a wurin?
Komai kuɗinta. A gaskiya dai akwai shi.
A duk girman cikin kasuwa akwai su Wambai, akwai su wane ne, bakin asibiti akwai kasuwar ma mata.
A waje. Akwai shi, akwai shi. Za ki samu, za ki samu a baki baki masu sayar da Yawwa.
Amma wannan babu abin da ake sai da kayan kuka.
Kina nufin kenan a wurin nan akwai irin kasuwanci da mata suke yi daban.
Ni cikin kwarin
Akwai shi, amma dai ba za ki ga ana sayar atamfa ba.
In mace tana sayar da abu a wurin ba.
Sai dai za tana sayar da Yawwa, masu sayar da abinci ko kuma masu sayar da su
Sai dai ki ganta ba su dafa abinci? Amma wannan ƙalubale ne gare mu mata musamman ma.
Da za a ce mata ba su iya sayar da atamfa ba, maza kuma suna sayarwa.
A mafi yawanci bari in faɗa miki wani abu.
Eh.
Mata sukan iya buɗe wa'annan irin kasuwancin da shago da komi, amma sai su ɗauko 'yan uwansu su ɗora a kai. So ba dole ba ne ki gane cewa wannan abin ta mace ce.
Ko na Tabbas wannan haka yake.
Eh, tana iya ɗauko 'ya'yanta ta ɗora, ko ta ɗauko ƙannanta, ko ta ɗauko 'yan uwanta, amma jalin da mafi yawancin abin yana hannunsu. Domin ni na ga waɗanda suke zuwa su musamman maganar China ɗin nan, siyo kaya kwantena ɗaya ta zani, ya danganci wani irin zani, daga miliyan 200 ne sama. To kin ga mafi yawanci in ba wai ka sha ba ne ka ƙoshi, kin ga miliyan 2 ka je ka siyo zannuwa, ka ga duk kusan kalolinsu guda kala guda, kwantena nawa zaka sai da zai maka na sari da sauransu. To har da rashin jali yana daɗa durƙusar da sana'ar mace, wadda inda Allah zai taimaka mata su samu kasuwanci ya riƙe musu hannu da kai, ba zai yi wahala ka ga mace ma tana yawo da jaka cewa ta zo yin aiki.
Tabbas kuwa.
Ko ita
Saboda kana da lokaci da zaka tashi duk sanda ka tashi ka shirya 'ya'yanka, ka sallami mai gida, in na lokacin zumunci ne ka kai zumunci, kuma kasuwancin ka yana tafiya inda ya wakana.
Kenan yana nufin akwai matsalan da mata suna samu kenan, akwai business mata za su iya yi, akwai wanda mata ba za su iya yi ba kenan.
Eh, ƙalubale ne. Babu babu wadda ba za su iya yi ba, saboda mafi yawanci abin da nake faɗi, irin yadda ake maganan hurɗa da commitment yana da wahala kamar yadda ta faɗi, saboda yadda Allah ya halicce mu.
Babu shi.
Kamar yadda ta faɗa kenan.
Eh, yadda Allah ya halicce mu.
Na gan Na samu kamar ƙalubale ɗaya a wurin nan. Kenan ana nufin kamar in ce matan arewa, in kamar na mace kin san maza suke yin Carpentry.
Akwai fa mata fa?
In kamar na mace ta tashi tana yin hakan nan, na mace na uwanta ba su yi patronize ɗinta ba.
Sosai ma akwai ma sosai. Ni akwai mace da na ganta da hijabi ma tana tuka trailer.
Amma kuma a arewa?
Na Dangote ɗin nan ma. A tuka trailer sosai daga Lagos ta taho har nan Kaduna, Kano.
A arewa kika ganta? Yawwa, in kika binciki asalin irin wannan za ki ga ta 'yar kudu ce.
Da hijabinta.
Eh, musulma ce.
Yar arewa ce, amma tashin.
Yawwa, tashin kudu. Ko ni na haka ake ce mana, "Anya ko yar arewa nan ce ke?" Zan ce masa, "Eh, yar arewa ce." Haka nake, saboda harkokin yadda nake shiga in yi business. Anya kuwa abin da kike yan arewa ba su yi wannan. Kuma kin ga shi ma wani ƙalubale ne babba da wanda muke fuskanta, mata mafi akasari yan arewa. Sai mu ga ai ni musulma ce, ai addinin mu bai hana mu zuwa
Ni fa abin da nake gani a Malama Fatima da Hassana shine duk wani abin da za ka yi, ni gani nake idan fa namiji, idan mazajenmu za su goyar mana da baya, za ka yi kasuwancin da kai da mai gida. Lokacin da ya kamata ka tashi kai ka tafi gida, za ka bar ma mai gidanka, za ka yi sallama wurin ka tafi. Ai yanzu ai ido ya buɗe. Ai in so tari da yawa idan kasuwanci kake so ka yi, ka ga tabbacin shi, to dole sai ka ajiye matanka a cikin wurin nan. In kuma baka ajiye matanka a wurin ba, ba wai dole matanka ta zama ta ita tana, amma gurin da za a ɗayin controlling maganar su kuɗi da sauransu, to so tari da yawa sukan ɗora matansu waɗanda suka gaya musu, domin tsari ce. Wani sai ga cewa ai in na ɗauko wani na kawo na ɗora shi kan wannan harkar, domin kullum zai koma gida ne, matan ne zai mata complain duk abin da ya je ikwaso, damuwar da zai koma ne, yaya na ganka haka, me ke faruwa yau ne, kasuwa ai kaza kaza, wurin kuɗin da sauransu an samu matsala. To idan akwai wadda yake da karsashi, kamar kin ga yan uwanmu yan kudanci, babu ma abin da zaki ko kaya kika je siyowa, za su faɗa miki ki je ki samu matansu, matansu ke shago. To mu kuma kin ga al'ada bata yadda mana, addini bata yadda da haka din ba, al'ada ma bata yadda da haka din ba. Sai dai da yake an shigo cikin zamani ake ƙoƙarin cusa kai a cikin irin wannan al'amura. But ni sai na ga cewa in dai da so samu ne, ba lale ba ne ki fito ga daga ka ce ga ka dai a ciki. Amma ai ko a cikin shagunar so tari za ki ga akwai wani guri daban wadda mai controlling, wato su na'urorin kuɗaɗen, za ki ga wurin ma daban ne, yana nan a cikin da daga shi sai kwamfuta da sauransu. To kin ga idan ana yi ɗaya biyu tana gani, to mafi yawanci ko da wani abin ya zo ya faru, za a faɗa maka labari, amma labarin ka riga da ka san kusan 10% shine me. Ai za ki ga mafi yawanci akan samu lalura, ba wai sai mutuwa ba, akan samu rashin lafiya, akan samu wani iftila'i haka ga mai gida haka da sauransu, ko kuma waɗanda ka ɗora a kai. To baka san kasuwar ba, me za ka ce? Sai dai abin da aka ce maka. Kuma mutane amana yayi wahala, rashin amana shi ke jefa mu a cikin matsaloli da dama, wanda yake sa mutane suke ganin cewa idan matan sun yi karatu ko idan suna da karsashin son wannan abun, to sai su ce to bari mu ba su dama su ma su zo su fara yi. Wasu kuma a gidan suke yi, amma mai gidan zai ringa na kawowa cikin gida, ita ma tana yin sabgoginta. Mu fatan mu shine mata su samu abin yi, su samu yadda za su riƙe kansu, saboda zumunci ta yi wahala. Idan kika ga yau an koma ana bibiyan 'ya'yanki, mijinki ya rasu, to mai gidan nan ya bar wani abu ne, domin duk abin kuma yake kan mace. Sai ki ga babu mai gida, a matar gidan kuma ta zo ga dukiyan, kuma in an kwashe an bata damun, ba wani budewar, ba wayewa, kuma bata san menene ake kira kasuwa ba. Sai ga ta hau kan dukiyar marayun ta kwance a ciki, an samu wani wanda ya zo ya aure ta, ya hau kai ya yi yadda yake so, ka ga marayun sun koma suna bara. Saboda haka yana da kyau a ce mace ta san abin da take yi, musamman a kasuwanci. In ma naki ne ke kadai, mai gidanki isa ne, in ma naki ne ya shigo ciki, in ma nashi ne ke ma ki ƙoƙari ya sani ya shigo ciki. Mun kwaso a wato gangara wadda abu ne wanda yake taba mana a rayuwarmu, saboda mace gaba ɗaya al'umma ce. Amma insha Allahu masu kallon mu, za mu je mu ɗan tsahirta, muna dawowa. Kada ku yi nesa kusa da akwatin talabijin. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je hutu kuma mun dan tsahirta, mun kuma dawo tare da malamai da muke cikin zaure.
Wadda muke tattaunawa a dangane da hanyoyi ta yadda za a yi mace ta samu nasara a wurin wato kasuwanci, wadda abu ne wadda yake da matuƙar amfani a tattare da mu. Kasuwanci ko da a cikin gidanka ne za ka yi, ba hana ka ba, amma ko da kasuwar ka tafi, ki san ke wace ce, ke uwa ce, ke matar wani ne, ke mai mutunci ne, ke mai daraja ne. Bai yiwuwa ki je kina kasuwanci, mai rake kawo kaka kaka kaka, kana cin kina sha rake a cikin kasuwa. Mafi yawanci ai abin da wasu suka ga wasu matan suke yi shi ke hana mazaje ba mu sauran matan dama su fito, dangane da cewa sun haska, sun hango, sun ga abin da wacce ta yi, abin da wanta ta yi. To kada mu zamanto irin waɗanda za mu zamanto ga mu ga mace mai kunya a kasanta, mai kamala, mai mutunci, mai kuma daraja. In kina kasuwa, ga 'yan uwanmu wanda suke zuwa kasuwa su sako su je su yi abin da bai dace ba, duk mu yi haƙuri a natsu akan irin wannan ɗabi'un, don ba ɗabi'a ba ce mai kyau.
Ko kaɗan. Kin ga ko batun kasuwanci a addinance ai yana da sharaɗai.
Sosai kuwa.
Akwai sharaɗai. In har mace ba za ta iya ƙetare sharaɗan nan ba, za ta kiyaye su, za ta iya kasuwancinta.
Sosai.
So kin ga addini a wannan ɓangaren kenan, za mu iya cewa addinin mu bai hana mu yin kasuwanci. In har ba za ki iya ƙetare, har ba za ki ƙetare wannan sharaɗan ba, za ki kiyaye su.
Bai hana ba.
To ko tafiya ai mace ba a so ta yi ita kaɗai ba, sai da muharraminta. Yanzu mata nawa suke tafiya harkar business zuwa siyan kaya?
To
Ni kaɗai nake tafiya zuwa siya. Amma menene, meye dalilin da ai sa aka ce kada ka yi wannan ɗin? To sharaɗan nan ga baki ɗaya na kiyaye su. Ina iya bakin ka yi bakin ƙoƙarin ka kiyaye sharaɗai, Shikenan.
Ka bar mu Allah sauran.
Kuma za ka iya zuwa kai harkar business ɗinka. Kuma ba mu kaɗai ba. Kin ga wasu maza, ban yi aure ba, so wasu da suke zuwa guri na approaching magana aure, za su gaya min su fan suka aure ni ba zan yi kaza ba, ba zan yi wannan business ɗin ba, ba zan yi wannan business.
Shi yasa na ce maza ma suna da wani irin rawa wanda suke takawa.
Haka ne, Ko da a ce wasu ma ko matan su na sana'a, sai ga sun ban mata aiki, sun sarki sun bata nauyi.
Zuwa business Sai su sake mata ragamar gida.
Ita ne kuɗin makaranta, ita ne ciyarwa.
Kin ga wannan yana cikin ƙalubale da nake miki, dole sai maza sun dafa. Idan namiji ya dafa, maganar ki ne Hassana, sai ki ga cewa to kasuwancin ya ci gaba, ana samun nasarori a ciki, saboda wani mai gidan ma zai san cewa eh, ga abin da ke sayarwa. In tafiya yayi wani kasan ya tafi, kiran ki kawai zai yi, na faga kaya kaza da sauƙi, ba kyauta zan baki ba, zan sayo, kina saidawa ki bani.
Jari.
To kin ga wanda yake son ki ci gaba kenan, yanda zai buɗe miki hanyoyi ya haɗa ki da wa'annan contact ɗin, sai dai kawai suna ringa tura miki kaya, ke ma kina saida ki samu. Wani kuma zuwa zai yi ya ga kayan ya ce wallahi ba gidan shi za a yi ba, kuma abin da ya kamata yi baya yi a cikin gidan. Kuna da haihuwa, kuna da 'ya'ya, ina za ki kwashi 'ya'yan ki tafi? Ai duk mace ba za ta yi burin ta bar gidanta ba, ta fita ta wuce ta bar 'ya'yanta. Abin da zai sa ki ga uwa ta fita ta bar 'ya'yanta, gaskiya wannan abu ba ƙarami ba ne, kuma da kaddara ta Ubangiji, in Allah ya ce ya kare, ya kare ne. Amma iyaye da 'yan uwa sukan yi ƙoƙari gurin jajircewa a ce ki yi haƙuri ki zauna, abin da ya ce ina so to ki bar shi, ki je ki yi biyayyen aure, Allah kuma ba zai bar ki a haka ba. To mafi yawanci wannan din shi ma yakan kawo matsala, amma iyayenmu maza, ba za mu iya rayuwa ba sai da ku.
Haka ne, kuma gashi wani su taimaka matan.
Ba za mu iya yin zamantakewa ba dole sai da ku. Kuma yau idan ba ku nan, mu ɗin nan uwa ita ce ke tsaye akan 'ya'yanta. Idan ɗanta zai kwana a tsaye, uwa za ta tsaya tsaye. 'Yan uwanku mafi yawanci ba su iya tsayawa tsayin daka su ce sun baka goyon baya 100% duk abin da 'ya'yan nan suke za su musu, saboda ba za ki ga laifinsu ba, su ma suna da nasu nauyin a kansu, ba su gama sabke na iyalinsu ba. Shi sa ake son namiji ya ƙarfafa matansa, musamman a kasuwanci da take yi, a ƙarfafa mace. Ke kuma mace da aka ɗauki, wasu suna samun dama, wallahi mu karan kama muna da irin namu. Namiji ya baki jali, ya baki dama, ya taimake ki, kin rusa na farko, ya kuma baki, kin rusa. Shi ba gidan kika taimaka ba, shi ba 'ya'yan ya ga canji a wurin su ba, ya rasa uwar me kike da wannan kuɗin. Babu kuɗin, babu jalin ba, to ta yaya za a iya taimake ki? Shi sa to irin wa'annan ko da yau mazajen sun samu matsala, ba za su iya yin komai ba, ba za su iya yin komai ba. Kuma kafin fa namiji ya je ya taimaki family din shi, matan nan ne.
Sani fa ba wasu ba duk matan suke da jajircewa wurin yin sana'a ba.
Shi wani Yawwa.
Wasu matan ba sana'a ba abin da za suke son yi ba.
Akwai wacce na sani.
To ai yanzu a wannan yanayin da muke ciki, babu yadda za a yi a ce kowa sai ya samu aikin yi. Kuma ga ko da kin samu aikin ma, wallahi kuɗin ba su isan ka.
Dole sai an dan hada da abubuwa
ba fahimta a nan kuma ko mu mata wani sa'ilin zaka ka koya, wasu ba za su koya ba. Na fi ganewa zuwa dan bani 5, 10 ɗin nan a gida ina zaune
ya baki, in bai bayar ba kuma ranar da bai da shi, ai to a yanzu dai kin ga dai badawa kullum ba wai ya zama wajibi ba ne.
Kuma wani
Ba wai wajibi ba ne, saboda mai kuɗin makarantar yara ya karu, abincin da kuke ci yadda kuke ci da ba wai rage cin fa aka yi ba, kuɗin ne ta karu, kuma dole i kawo abinci a ci. To kin ga dole ke ma ki samu hanyoyin da zaki na harkan zumuncin ki, yan wasu ƙananan abubuwa da ba a rasa ba, ke ma ki ƙoƙari ki yi, saboda duk kuɗin namiji yana son ya ga kin burge shi wata ran. Yana da yan uwa, kina da yan uwa, duka yan uwanku ne. Ta gefen sa in abu ya faru, ke ma zaki, shi ma zai yi. Ta gefen ki in ya faru, kamata ya shi ma ya, ke ma ki. To in aka zo aka ce wai duk nauyin da irin wannan tsadar rayuwan duk gaba ɗaya kin kwashe ido kin zuba ma namiji ya yi miki, ya ma 'ya'yanki, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin ruwa, ya yi wannan duka dai, Allah dai, Allah ɗin shi ya ɗora musu, amma saboda Allah da Annabi.
Yanzu fa na gama gaya miki cewa idan Wani zai zo gurin ki sai ice miki fa shi idan ya aure ki bai son ki komai, zaki zauna a gida.
Wasu fa dole su gudu su bar matansu.
Ya zaki?
A wannan lokacin, Fatima?
Akwai shi.
Akwai shi mana.
Har yanzu?
Eh, wasu ba su son matansu ko da a ce aikin office ko ba sana'a ba, su dai su zauna su dinga kawowa.
Kawai ki zama full time housewife.
Amma shi ya tabbatar da cewa zai iya?
Wasu suna ba su iya ba.
Ba za a iya ba, sai sa idan aka shiga za a fara samun matsala. Shi isa zawarawan suka yi yawa, shi isa matan suke samun matsala, saboda duk abin da za a gina shi ba za a gina shi akan gaskiya ba. Ai kin ga akwai matsala. Allah kaɗai shi zai ta baka, ba zai gaji da kai ba. Amma duk wani ɗan adam akwai ran da zai ke baki da aikin ne sai babu.
Ayo, ni duk
Da zaran ma zaki magana zai fara.
Ba na ma kula shi.
Da zaran ya ga zaki zai ce a kin fara alaji, ya gajiya, ba gajiya, kai ka da lafiya, ka faɗi menene.
Ya kamata a ce Faɗi alfahari da
Menene? Faɗi Faɗi kawai menene damuwanki.
An fara
In ka ce kaza, to za a tura miki. Kin ga wannan faɗi menene, kin fara zama lalura. Amma ga mai hankali, faɗi menene, a da ke ce alaji kaza kaza, ya aka yi maman wani, koko ya aka yi matana, koko kin gane bai gaji ba kenan. Amma menene, faɗi kawai. To ai lalura ta fara shigowa. Ni abin da nake gani shine mu ringa gina zamantakewar mu akan gaskiya da amana. Mata su kiyaye haƙoƙinsu, mazan ma su kiyaye. Kuma musamman idan aka zo maganar kasuwanci, in mace tana da interest, tana son abin, tana da ra'ayin abin, to a yi ƙoƙari a ƙarfafe ta, ba kawai da kuma ba, saboda ko da gobe, ba ma mutuwa ba, yanzu abu yana iya faruwa da dama. Wani agun aikin zaka kawai namiji ya tashi an ce ya tafi aiki, an ce an rage ma'aikata. To daga ina za ku fara? Yaran ne za a cire su daga makaranta, ko abincin da ake ci ne za a daina? Idan tana da dan wani abin da take yi, kaga daga nan za a dora, kaga asiri ya rufa, sai ga yana ce ya fita din, zai je i dawo, ya ga komai ana tafiya da ita normal yadda ya kamata, sai ki ga ya ji daɗi kuma an samu abin da ake so.
Ai an rage masu nauyi kenan.
Ragewa ma kam, ragewa ma kam. Amma ta yaya za a yi mace kawai ta zauna cikin gida ba ta komi, ta kwanta da sauransu? Akwai masu ra'ayi, amma mafi yawanci kai ɗin ka zauna ma baka ma yin komi, ai lafiyar jikinka ma bai yi ba. Yana da kyau ka samu dan wani abu da kake tunani akai, da ka ci ka kwanta, ka sallami yara makaranta, ka sallami gida, ka kuma ka kwanta, lafiyar jikinka fa. Kuma mafi yawanci ire-iren wannan ake ga da kwai masu aiki cike da gida.
A suna da masu aiki biyu ko uku.
To ai babu wani wahala baya dawwama, haka ma daɗi. Mu dai kira muke ga waɗanda ya dace su bi tsarin. In aka baka dama, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. In ka ga wasu matan a kasuwa, wallahi sai kin ce ya aka yi mijinta ya bari ta shigo kasuwa. In ta zauna tana ba ma yaro nono a tsakiyar kasuwa, sai ki rantse da Allah ba wanda ta sama take ga hijabi, ko kuma a kwaso hijabin da a zubo su a ta gaba, amma gaba ɗaya jikinta ina waje. Wani zanin ne bata iya ɗaura ba, a'a wani kayan ne in ta sa ka ganci kamar baba na. Mata, don Allah mu kiyaye. Muna maganar hanyoyi da za mu ci gaba, baka cin gaba da hakkin Allah, sai an yi ƙoƙari ana kiyaye hakkin Ubangiji, sannan sai kaga cewa kuma duk kasuwancin da kake, duk abin da kake yi, ana samun alfanu. Kamar ke Fatima, kin ga ke yanzu ke fashion designer ce, wadda teloli da dama ana samu, babu ranar da ba a ɗinki.
Babu shi.
Babu.
Babu shi, sai dai ka
Ana ɗinki, ana ɗinke-ɗinke, ko saboda maganar wannan aure da sauransu, babu satin da Allah da zai wuce in dai baka da shi wani yana da, to zai kama ka. Kinga dole sai an kyauta mu'amala da jama'a, saboda mafi yawanci sai ka ji an ce mace bata iya ɗinkin iri kaza ba, musamman mu masu jiki haka, sai kaga kana shakka, kana fargabar ka ɗauki wato kaya ka kai ma mace. To ta yaya za a yi in dai ba mu kula, muna patronizing juna, muna waiwayen juna, muna zuwa muna dan tattaɓa abin da yan uwanmu suke yi, ai ba za a samu ci gaban da muke magana ba. Ci gaban ya kamata ya fara daga mu karan kanmu. To kin ga ire-iren wannan kuma yana neman ƙwarewa, sai ka ƙware ƙwarai da gaske, kamar yadda Hassana ta yi magana ɗazu na maganan ɗanɗano. Kin ga dole customer abin da yake so shine shi fa abin da yi, musamman ɗinki ta fi hatsari. Ka je ka siyo kayanka mai tsada, ka ɗauka ka ba wa tela, tela ije yi maka wani abu daban da ka zo ka ji to kai haƙuri, ki haƙuri mana, ya zan yi tunda an riga, ko kina son a sake miki, aka sake aka bata fa ni fa ba ruwana. Kin ga rashin iya magana da mu'amala yakan kora mace wani lokaci. Kuma su kuma mazan sukan yi maka magana, a ai ban san irin wannan ba ne, to ki kawo wani, ko kuma bari in miki kaza. Sai ke ne yake cewa in kai ba zai ɓaci ba, to kila yana iya ɓaci. Amma mace kai tsaye za ta kalli idonki da faɗa miki, ni fa zan sake miki, amma in ya ɓaci fa ba ruwana, babu ruwana in ya ɓaci. To kin ga rashin iya mu'amala da irin magana, to yakan kawo tsaiko da kuma durƙushewar kasuwancinmu. Kamar Hassana ta ce ita ƙananan ɗan abubuwan ci wadda kike kwamanta a makaranta ko kuma akan samu ire-iren haka. To a ƙarshe dai mun ba wa mutane shawarwari, kuma na san cewa masu kallo sun ɗauki wasu abu ɗaya zuwa biyu wanda na tabbatar da cewa zai taimaka wa kasuwancinmu da kuma ƙalubale da muke fuskanta da wanda muka faɗi daidai. Muna fatan Allah isa a yi nasara, kuma Allah ya ba mu sa'a kai wanda muka yi ba daidai ba. A dukan mu ajizai ne kuma 'yan adam muke. Muna fatan Allah ya daidaita mana ya kuma duba mana gaban mu. Allahumma amin. Za mu ce godiya ta musamman ga malamanmu na zaure wanda suka zo muka fafata muka tattauna dangane da wannan hanyoyi da ake samun nasara ta mata da kuma ƙalubale da muke fuskanta. Mun tattauna baki ɗaya da su. Malama Fatima Muhammad Sani, muna fata in maka waiwaye ki, insha Allah za ƙara ba mu dama domin mu tattauna, don ba a gama ba, kawai an ɗan tsungule ne, an ɗan taɓa wani gefe aka yi tsokaci aka yi. Malama Hassana ɗaliba ce, kuma ita ma tana nata irin kasuwancin daidai gwargwado, musamman abin da ya shafi maganar yar ciye-ciye da yan taune-taune, kada dai baki i zauna shiru haka. To muna miki fatan alkhairi, muna fatan Allah ya inganta ne ya kuma ƙara zaƙin hannu. A madadin su duka da taimakon injiniyoyinmu na wannan safiya, Mr. Suleiman su da kuma wato su Jalat wadda suka taimaka gurin kawo muku wannan shiri kamar yadda ya gabata. Ni da Zifa Idris Silanki tare da babban jami'i wato Malam Umar Gombe, ni muku sallaman fatan alkhairi, mu zama lafiya, sai an jima.